Shirinmu na gaba a Gaskiya TV, Mata Mu Farka.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba. Wane shi dan baya duba rarashi.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shirin Mata Mu Falka, kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke kawo muku malumma mata suna ilmantar da mu abubuwa daban-daban daban-daban. Kamar masu iya magana suka ce, rashin kira karen bebe ya ɓace. Shi sa lalle kuwa ya kamata a yi ta waiwayawa baya ana duba abubuwa da zai ƙayatar da mata ya bari zama ya yi kyau. Yau wato maudu'u da muka ɗauko yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai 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 da gaske. Maudu'u ne da zai taimaka mini, ya taimaka miki, har ya taimaka maka, ya taimaka ma mu duka baki ɗaya. Kamar yadda cikin maganan nan ma da nake yi, na yi magana na ce batu ya taimaka mana. To magana za mu yi magana game da batu na taimako, yadda ya kamata mu yi ta taimaka wa juna. Maudu'inmu na yau kenan. Taimaka wa juna yana nan fuska daban-daban daban-daban daban. Akwai taimaka wa juna tsakanin uwa da ya, tsakanin uba da 'ya'yansa, tsakanin mata da miji, tsakanin makwabta, gurin aiki ne ana taimakawa juna, asibiti ne akwai taimaka ma juna, shugaban ƙasa yana taimaka ma 'yan ƙasa da shi, haka 'yan majalisa su ma suna taimaka ma waɗanda suka tsaya suka zaɓe su. Abin wanke nan ne, hagu ya wanke dama, dama ya wanke hagu. Taimaka mini ne in taimaka maka, yadda aka ce hannu ɗaya bai taɓe. Shi yasa zame magana game da batun taimako, in ce taimaka wa juna, yana da faɗi na gaske. Taimako guri daban-daban, fuska daban-daban daban-daban daban. Taimaka ma marayu ne, taimakawa ne. Yarinya ke gurinki an kawo ta riko, kika taimaka mata ta samu matsayi, taimakawa ne. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo za mu gabatar da malaman da za mu samu wannan tattaunawa da ita insha Allah. Ku kasance tare da mu akan wannan tasha na Gaskiya TV. Aski na.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai.
To jama'a, sai mu ce barkan mu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, mun je takaitaccen hutu ne, muka dawo. Maudu'in mu na yau shine waton game da batun taimakawa juna. A nan gida muna tare da bakuwarmu Malama Jamila Dawud. Muna miki barka da zuwa.
Barka ka dai.
Kin dai ga yadda na gabatar. A taƙaice muna so ki mana magana a dunkule, magana game da batun taimakawa juna. Idan aka ce ma taimakawa juna, mutane sun ɗauke shi fuska daban. Muna so da yake ke malama ce, ki mana bayani ta yanda ke ma kika fahimta.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To a taƙaice batun taimako dai, taimako fanni ne daban-daban. Sa'annan taimako Wani abu ne da ana iya yi da komi. Wani ya ji taimako yana ganin kuɗi ne ya kamata a bayar. Sannan kowane ne na bukatan taimako. Mutum bai ishi kanshi ba. Shi yasa in muka duba a dunkule game da taimako, she mu ce taimako yana da cikin halaye na musulmai. Musulmi mumini ya kamata ka zama mai yawan taimako. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce muna Wai la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Jalla wa ala.
Allah bai hana ku wa'anda cikin wa'anda ba musulmai ba ko kafurai ko mushrikai, wa'anda ba su yake ku ba, ba su fidda ku cikin gidajenku ba, ba su fitine ku ba, Allah bai hana ku ku taimaka musu ba, ku musu nagarta, sannan me ku musu adalci. Allah na son adili. To in muka duba wanga aya, tankan ko wanda ba musulmi ba ma, in dai yana bukatan taimako, ya kamata ka taimaka mai. Arne ne, Kirista ne, ba Yahude ne, ko wane ne, mushiriki ne, kai da shi na anguwa, kaga yaron shi bai da lafiya, kai ke da mota, she ka daga ka je a taimaka ka kai yaron asibiti. Kowane irin taimako mai shi ke buƙata, shi dai Allahumma irin taimakon da zai sami ka saba ma Allah, saboda ba ka taimaka ma mutum cikin sabon Allah. Don Allah subhanahu wataala na cewa, Ya ce wai wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Jalla wa ala.
Yasa in dai sabo na cikin, ko da musulmi ma ne, bai kamata ka taimaka mai ba. Shi yasa in muka duba wannan ɓangare, musulmin da aka ce ko wanda ba musulmi ba ma kana iya ka taimaka ba, ina ga dan uwanka musulmi? She mu duba a addinin Musulunci, Allah subhanahu wataala na cewa innamal mu'minuna ikhwa, muminai yan uwayen juna ne. Tankai kai da aka ce ka taimaka ma wani musulmi, ina ga musulmi? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan shi ne musulmi. Sa'annan Annabi ya ce al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini da mumini kaman gini gini ne. Kaga gini guda, sashin gini yana ƙarfafa sashin gini. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Duk wanda ya kasance yana cikin me, cikin buƙata na dan uwan shi, ya shagala da biyan bukatan dan uwan shi, haka Allah zai shagaltu kuma shi ma da me, da biyan bukatan shi. Shi sa ya kamata mu duka mu masa cikin kowane yanayi kike, ki masa, kina taimaka ma 'yan uwayenki. Kudi kike da shi, ki taimaka da kudinki. Karfin tuwo kike da shi, ki taimaka da shi. Lafiya kike da shi, ki taimaka da shi. Ilimi kike da shi, ki taimaka da ilimin da Allah ya baki. Isa lamarin taimako a dunkule, a gurguje kenan, don muka ce mun yi bayanin taimako, gaskiya she mu kulle darasin mu ma ba mu karasa ba.
Haka nan ne, mun gode ƙwarai. Kamar cikin bayanin ki kin nuna mana cewa a dunkule maganar da kika yi, taimakawa ba sai lalle kuɗi ba. Wani aka ce za a yi taimako yana gani a'a, kuɗi kaɗai shine abin da ake taimakawa.
Abin da ake Taimakawa
Ka taimaka ma mutum da gangan jikinka, ka taimaka masa. In kuɗin ne ma taimako, ana taimakawa da kuɗi. Bature na da abin da yake cewa ana taimakawa in kind, sannan kuma ana taimakawa in cash. Yasa wayannan wuri biyun nan, in kind nan yana nan wuri daban-daban daban-daban daban.
Haka ne.
Da Allah, yau an yi mutuwa, waɗanda ke zuwa su taimaka ba uwa ɗaya ba ɗaya ba ne, unguwa ɗaya ne, amma an zuwa haɗa kai a taimaka, a yi biso tare, a yi sallah, a yi jana'iza.
Haka ne.
Duk mai shi she kwantar ma wanda ma ya samu wannan jana'iza, wanda aka yi ma ya samu rashin shi, ga hankali ya kwanta. Mun gode ƙwarai. Mu duba taimako tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Wannan fanni tsakanin iyaye da 'ya'yan, muna son ɓangare biyun duka, uwa iyaye su taimaka ma 'ya'ya, haka 'ya'yan su taimaka. Muna so a yi magana game da
To Hajiya, a taƙaice kin ga taimako tsakanin iyaye da 'ya'ya. Ni ina ganin iyaye suka taimaka ma 'ya'yansu kamar su yi wa kansu ne. Haka zalika 'ya'ya suka taimaka ma iyayensu, su yi wa kansu ne. Sai sa yana daga cikin ababen da ya kamata iyaye su yi, dai mu ce taimako tsakanin iyaye da 'ya'ya, dai a ce haƙƙi. Don taimako na ya zuwa ba haƙƙi ba ne.
In kai kana da lada, in baka yi ba baka da zunubi. Amma bangaren iyaye da 'ya'ya hakki ne. She mu duba bangaren iyaye akan 'ya'yansu, ko hakkin da 'ya'ya ke da shi akan iyaye. Na farko, yana daga cikin hakkokin da 'ya'ya ke da shi akan iyaye shine me? Uwa ta zabi ma 'ya'yanta baba na gari.
Tun kan ta yi auren.
Tun kan ta yi aure. Kada ki je ki ga wani gashi nan ga irin shi, baki tuna abin da zai je ya kawo daga baya, she ki je kwasam ki aure shi don kina na ana aure saboda soyayya, amma ba saboda soyayya kawai ake aure ba. Sa'an nan baba kuma ya zaban mai yaran shi, 'ya'yan shi, uwa na gari. Wanga shine farkon taimako da mutum zai taimaka ma yaran shi. Sa'an nan na daga cikin taimakon shine mai tarbiyya, ka ba 'ya'yanka tarbiyya mai kyau. Na daga cikin taimakon shine mai mutum ya bari 'ya'yan shi su zama mai, su zama priority shi, ya zama na kai ka sa 'ya'yanka gaba. Biyan bukatansu shine biyan bukatanka, ba biyan bukata son ransu ba, abin da zai sa su ci gaba cikin rayuwa. ‘Ya'yanka ka duba, wan lawyer yake so ya zama, wan na so ya zama doctor, wan na so ya zama nurse, wan likitanci haramun ne? Ba haramun ba ne. To me yasa zaka ce she kai fannin da kake so? Wani sa'ilin in muna wa'annan ababa bai taimakawa. Isa yana daga cikin taimaka ma 'ya'yanmu wurin tarbiyya da wurin mai zaban musu abin da ya fi alheri. In kuma mai shi ya kawo zabin shi, kaka ce kawai saboda kai ba zabin ka bane, abin da ya zo da shi ba laifi bane ka ce baka karba. Duka na cikin taimakon da iyaye ke yi ma 'ya'ya. Sannan daga cikin taimakon da iyaye ke yi ma 'ya'ya shine me? Yaro yana karami, ya kamata a kiyaye mutuncin shi. Yau yanzu ma sauki ya zo, kana iya kana tafiya cikin zangonninmu kaga yaro na tafiya ba feto, muke ce feto, ba wando. Ya kamata lokacin nan bai da wayo, bai ya protect kanshi, bai san mutuncin kanshi ba. Ke ya kamata me ki rufa mai asirin shi. Kin gani ko? Yana da kyau iyaye mu san wa'anga irin wa'anga abubuwa. Amma komi sha ce yaro ne, komi sha ce yaro ne, ana tauye hakkin yaro. Ba san ana tauye hakkin shi don ba san ba doke shi matsayin komi ba. Na daga cikin taimakon da iyaye za su yi ma 'ya'yansu shine, ko da yake an ce kara tilasta ma yaro ya aure wanda iyaye ke so, matukan me shi baya so. To amma me shi ya kawo zabin shi kuma kika ga bai yi ba, ko kaga bai yi ba, ka mai nasiha, ka yi yadda za ka yi ka convince shi. In ka kawo wani da kaga shi ya fi alheri, yadda za ka yi ka gamsar da shi ya dawo daga rakiya, ya san ga abin da ya fiye mini alheri, shi ma yana cikin taimakawa. Don akwai wayanda bayan sun yi auren sun kashe su ce iyayenmu suka cuce mu, don sun sa abin gabe da kyau, ba su gaya mini ba.
ba su gaya
Kun gani? To amma wayan ga duka ni ina ganin su kaman ba taimako bane, wa inna ma hakki ne.
Malama.
Wanne taimako?
Malama.
Na'am.
Taimako ne. Abin da ya sa kuwa na ce taimako nan, malama, jama'a da suke kallon mu daidai wannan lokaci, musamman mata, ko da yake yanzu ma mazan sun ce su ma sun falka. Malama ta falkar da ni daga bacci. Farko, mace ta zaɓan ma kanta miji na gari, ta taimaka ma kanta, ta taimaka ma 'ya'yan da za ta haifa.
Haka ne.
Haka kazalika namiji ya zaɓan ma kansa mata ta gari, ya taimaka ma kansa, ya taimaka ma 'ya'yan da za su haifa. Saboda yau 'ya'yan nan idan suka haiho 'ya'ya cikin wato wurin mata ta gari wanda za su ba su tarbiyya na gari, haka kazalika namiji ya ba su tarbiyya na gari, ina ga wannan taimako ne sosai. Saboda yaran za su tashi an taimaka musu.
Haka ne.
In yaro ya tashi ya zama yaro na gari, ya girma ya zama mutumin kirki, an taimaka masa.
Haka ne.
Haka kazalika yau ka tashi, kin tashi saboda kuɗi, kin zaɓi ma kanki dai gashi nan dai, mun ji Hausawa suka ce tumun dare. Haka kazalika mace ke namiji, kai ma ka je ka zaɓa dai haka dai saboda kyau.
Haka ne.
An ce ka zaɓi saboda kaza, saboda she ka zaɓi saboda kyau, ba hali ba. Yau tarbiyyar da 'ya'yan nan da su samu in ba na kirki ba ne, wallahi baka taimaka musu ba.
Baka taimaka kuma ma kanka ba.
Yasa ni ma ci baka taimaka. Shi yasa ni nan na ce taimako ne, malam.
Haka ne.
Na'am, in akwai abin da zaki ƙara she mu cin.
To ajiya, in mu dauke shi taimako ne, To, in taimako ne ma, taimako iri biyu ne. Akwai wanda in baka yi ba, baka da zunubi. Akwai wanda kuma in baka yi ba, kana da zunubi. Wanda ya zama hakki kenan. In ya zama hakki, in baka yi ba, Allah ya kama ka. Sannan in muna son mu sallaka mu je kan taimakon da kanshi, shine bayan 'ya'yanmu sun yi aure. Danki namiji ne ya aure diyan talakawa, ya kawo ta gidanku, ba laifi ba ne ku sake mata standard. Don mata shine ita ne mijinta, miji shine matan shi. Amma wani sa'ilin gidan shi ga ana zaginta da shi, a da ta zo ko sisi bata kawo ba, balle zangonnin mu, gidan mu kaza kaza, gidan su kaza kaza. Me ya fi kyau? Kaga sarakuwa ta je ta tono kayanta, ta cire dam ko silver ko azurfa, ko azurfa ake cewa, ko zinariya, ko wani a sunan kayan ado dai, ta je ta cire cikin kwabanta, ta zo ta ba sarakuwanta, ta ce ke ma karbi, ke ma ki shiga kawaye, ki shiga yan uwaye. Wan taimako ne. In ka taimaka nan Kin taimaka ma danki.
ma ɗanki kenan.
Yasa na ce akwai hakki, akwai taimako. Sa'an nan ɓangaren maza kuma, ɓangaren mata kuma, ya sunan shi, mace na iya ta aure namiji bai da shi. Yanzu iyaye yadda suke ɗaukan aure, kamar bayan an aurar da mace an sayar da ita ne. She ka ji, a ni ban sayar da tunkiya ta ta zo kuma ta zo tana ci. Yau in kika taimaka ma Ai, sarahatan ba business ba ne.
Business bane.
Yau in kika taimaka ma dan mijin diyanki, kin taimaka ma diyanki, don albarkacin kaza
kadangare ke shan ruwan
Kadangare ke shan ruwan kasko. Yasa in kika taimaka, to irin wanga a sallaka a je a taimaka, a je a taimaka ma wani dalilin wani, shi ake ce ma taimako cikin lamarin iyaye da kuma 'ya'ya. In kuma ɓangaren iyaye ne, yara ne kan iyayensu, Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wai ku kyautata ma iyayenku. Bayan ku yi ma Allah bauta, she ku kyautata ma iyayenku. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. In suka girma, kaka ce musu tir, saboda mu nan tir muka sani. Laraba suna ce uff, in me shi ya ji haushi ya ce uff, kin ishe ni kenan. Kaka ce ma iyayenka tir. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Isa ihsan, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما. Wayanga duka taimako ne. To amma taimako yana komawa gare ka ne, don in kai kana da lada.
Kana da lada.
In kuma ka ki yi, Allah ya kama ka.
Malama, tambayoyi na fana da yawa, kuma tun da muka soma tambayoyi biyu kawai muka yi fa.
Ba sauki ba ne. Insha Allah.
Kuma Nan ba da jima ba za mu je hutu.
Insha Allah.
Amma nan mun duba tsakanin mata da miji, kuma taimaka tsakanin mata da miji shi ma yana da faɗi.
Sosai.
Yana da faɗin gaskiya.
Sosai.
Dai yi mana magana kaɗan, akwai lokaci, muka je muka dawo muka je hutu.
She mu karasa insha Allah. Taimako tsakanin mata da miji Yana da girma.
yana da girma.
Sa'an nan kusan 90% na taimako tsakanin mata da miji duka yi wa kai ne. She kaga wani ya ce, a ai ni da ita muka yi wanke-wanke, yana ga yayi komi.
Yayi komi.
Kai ma kanka. Kaga a ai she da na riƙa baganta muka je asibiti, yana ga kai ma kanka. Haka mata kuma, kullum dafa abinci, in yi kaza, in yi wanki, in yi girki, kin taimaka ma kanki. Kika gyara mijinki ya fita, kin taimaka ma kanki.
Haka ne.
Yasa abin da zai sa taimakon ya zama taimako matuka shi ne ki sallake mijinki, ki je ki yi ma dangin shi alheri, ki yi ma iyayen shi, ki yi ma kannin shi da yayannin shi. Shi ne me? Shi ne taimako sosai. Amma duk abin da kika yi tsakaninki da shi, ki yi wa kanki ne, don ke da shi ke tare. Ma namiji kowane irin taimako kai ma matanka, ka yi wa kanka ne. Wallahi she ka ji wani kani she ya sai mata mota, wanga bare shekaran jiya muna zaune ta zo ya sai mata, ya yi wa kanshi ne. Saboda in mace ta samu futu, jikinta ya samu futu, gida AC, mota AC, wurin aiki AC, in jikinta ya kyau, mawa ya kyau? Ma mijinta.
Haka ne.
Isa yi wa kai ne. To irin taimakon da ya kamata mace namiji ya yi ma matan shi shine ya sallaka ya je yana kyautata ma iyayenta. Kaga wani babba hamshakin mai kuɗi, kaga matan shi iyayenta Suna wahala, ko wurin kwana ba su da shi. Saboda me yasa? Yana tsoron maganan iyayen shi ko 'yan uwan shi.
iyayen
An ce a ya zama bawan mata, matan shi ta iya shi, yanzu su ma yake duba. Allah sa ya kai uwan shi haji su 70, ya kai kannin shi, ya saya musu motoci, ya musu komi. In dai ya je ya kyautata ma dangin matan shi, sha ce a ta iya shi.
Tsaya wurin. Tsaya wurin.
Insha Allah.
Masu kallon mu, daidai wannan lokaci da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda malama ta ce a taimaka ma 'yan uwan juna. Na'am.
Wane shi dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba.
To jama'a, sai mu ce barkan mu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. A nan gida muna tattauna ne da Malama Jamila Dawud. Muna duba fannin wato taimakawa tsakanin mata da miji. Ta shiga fanni na sarakunnai ko surukai ko to gashi nan dai yanda nan mu muke cewa ƙasar Ghana mu ce.
To, kamar yadda na ce, in mata ta taimaka ma miji, ta haiwa kanta ne. Namiji ya taimaka ma matan shi, shi da kanshi, ita da kanta ya haiwa kanshi ne, don ko me yayi yana dawowa gare shi. Amma in dai ya sallake ya je yana kyautata ma iyayenta, danginta, wani sa'ilin, Hajiya, kana ya kaga wani hamshakin mai kuɗi, kaga sarakunnin shi, wallahi ka ji kunya ma. Ni ina ga kunyanka ne. Mutum bai ya sake standardin wani, mutum bai ya sake statusin wani, amma ya kamata ka yi iya gwargwadonka. Amma kamar yadda muka yi magana dazu, wani na nan gida yana tsoron ya yi, an yi magana, an ce a shi a yanzu ya zama familinta, yanzu komi shi gidanta yake zuwa. Sa'an nan mace kuma, in kina da shi, ki kyautata, iko, ƙarfi, lafiya, ki kyautata ma sarakunninki, surkanninki, ki kyautata musu, kannin mijinki ki kyautata musu, wa khasatan mata. Ko me kike da shi, ilimi kike da shi, ki taimaka musu da shi. Hikima na girki kike da shi, aiki kika iya, wani aikin hannu kika iya, ki kyautata musu da shi. Kuɗi ma kike da shi, ki kyautata, don aure ba business da jayi ba. Nana Khadija ta yi aure, ta taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da arzikinta. To ka ce ita bata san abin da take yi ba ne? Shi sa haka ake aure. Amma yau mun waye gari, maza da mata ba mai taimakon 'yan uwayen dan wanshi. Sa'an nan muna nan muna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun sha labaruka da yawa kan cewa Annabi hatta bayan rasuwar Khadija, kawayen Khadija yana taimaka musu, yana daraja su.
ya gansu ma yana daraja su, yanda
Amma mu ba haka muke yi ba sam. Saboda me yasa? Saboda muna tsoron magana. Ga sunna karara, mun ki aiki da shi.
Bari mu dawo har ila yau batun taimakawa tsakanin mata da miji.
Na'am.
Akwai wasu taimako da ake fanni fanni daban-daban daban, malama.
Na'am.
Kin ga game da gurin taimako tsakanin mata da miji, akwai wasu suna gani in suna yi reni ya shiga tsakanin su.
Na'am.
Ɗazu kin ɗauko wannan magana, na so mu taɓa wannan sosai. Na so mu taɓa wannan sosai. Kin ga yakan yi mace ta tashi, an yi aure, tana da ciki.
Na'am.
Tana neman, tana wurin tana neman taimako gurin mijinta. La'alla abubuwan da ta saba yi yanzu ba ƙarfin wannan. Kin gani, ita za ta tashi ta share gida, ta yi ma yara wanka, ta yi kaza, ta yi mai breakfast da sauransu. Yau yanayi kuma cikin nan kowa da irin nasa laruran ciki. Ta tashi, la'alla ba ta iyawa. Kin gani, gurin ita ma tana neman taimakonsa. Ko ta zo ta haihu, gurin ta haihu ga yara, tana fama da wan, tana fama da kaza, gurin duka ya kamata namiji shi ma ya nuna nashi tausayawa da taimaka ma.
Haka ne.
Kin gani, haka kazalika mace, ke ma ya kamata ki taimaka ma mijinki. Taimako ne ta wurin fannin mijinki zai fita, ya kamata kullum kin ga suturan shi yayi kyau.
Haka ne.
Taimako ne, saboda in ya fita aka yabe shi, ke za a girmama.
Haka ne.
Abubuwa dai, ko irin maganan nan ma da zaki yi ma mijinki magana cikin tsanaki, taimakawa ne.
Taimakawa ne. Haka ne.
Saboda in kika taimaka masa da irin hakan, ya fita waje, ya je wurin aiki, yana da kwanciyar hankali. Taimakawa ne. Kika bata masa rai, kin bata masa abubuwa da yawa, baki taimaka masa ba. Malama, a yi mana magana game da wayannan.
Kin ga Hajiya, kaga taimaka, duba, hatta namiji za shi interview wurin aiki, in ya Allah ya hada shi da mata mai hikima, akwai matan da ke iya su taimaka ma mazansu ya je interview kuma ya samu nasara. Muke ce apɔ ko, akwai mace da za ta ba mijinta apɔ gida.
Kaza ce kaza.
Eh, aka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ba laifi bane, ba komi bane, yana da kyau haka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma mata sun ba shi shawara. Akwai rashin fahimta, kaga wani ya ce, "Ah, mata, ai mata ba shawara da su, ai mata suna bata kaza." Mata suna batawa, mata suna gyarawa.
Haka ne.
In mace ta gyaru tana gyarawa, in mace ta bata tana batawa. Isa haka lamarin yake. Sannan taimakon da muke ganin nan, kamar yadda na faɗi, in dai wai wai a taimaka wanke wanke, wanki kaza, in ta yi wanke wanke, kasaken kai da 'ya'yanka ta wanke. In ta yi wanki, kayan kai da 'ya'yanka ta wanke. Haifuwa, ciki da goyo duka na wane ne?
Naka ne.
Bata fito da su gida ba, wurinka ta zo ta same su. Sa'an nan kamar yadda na yi magana dazu, na ce ga sunna karara, amma saboda an ce muna tsoron mu yi magana, mu yi wa shi ka ji a ke ya wanga ya zama kojo besiya, ai wanga ya zama mijin Kalat.
Mijinta ce.
Eh, mijin Kalat.
Eh, shi ne mijinta.
Eh, mijinta ce. Shi sa wanga abu duka bai taso ba. Kafin ka je ka saurari wasu, saurari hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saurari siran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya taya matan shi aikin gida. Ba dole ba ne, amma yana da kyau ka tausaya ma matanka. Ba wanda ya ce dole ne, dolenka ne ka yi. Yasa ya kamata ka yi me? Ka yi tausaya ma matanka. Akwai ba wani na nan ya doke shi kaman a namiji ya taba tukunya kaman wani abu abomination, wani Tabu, wani annoba ne.
Tabu, in ji wasu.
Namiji ma bai kamata ya bi hanyar kicin ba ma, balle ya shiga kicin. Wani haka fahimtar shi yake. Akwai na saba faɗi maganan ga, na kara maimaita saboda yanayi ke sa maganan ta sake dawowa da kanta. Akwai baiwan Allah da ta kira ni ta ce min, "Malama, ina da ciki wata 8. Na je asibiti, likitoci suka ce min jini na na hawa, yasa in bar zama inda ake kuwa kuwa, sannan in na kwanta, in dai ba wani abu ya taso ko lokacin sallah, kar in bar ana tada ni basa basa haka na ana ina firgita. Wai amma da na zo gida kuma na bari na gaya ma mijina. To amma yana iya yana kan gado yana aiki kan kwamfuta har dare 12, ni kuma na yi bacci. Wai firijin mu na hallin mu. Shi ya ce min mala, shi yana tada ni kwana ne in yana jin gishirwa. Shi yana zaune kan gado, ya ce, 'Tashi ki je ki diba min ruwa in sha.' Shi sa irin wanga duka rashin sani ne. Kin ga malama, abin da ke cin muna tuwo a kwarya shine in kika zo kika yi wanga bayani, wani namiji ya ce, "Ye, subhanallahi, wanga wicked man ne, bai da tausayi, bai da kaza, bai da kaza." To amma shi ma yana yin wani abu makamancin haka.
Makamancin haka.
Isa wani sa'ilin matsalolin nan tun fil azal ake samun matsalolin nan. Shi ya ce, "Ah, wallahi wanga mara tausayi ne." Saboda me yasa? Saboda ba kawo nashi shi ma an ba da labari ba. Shi yasa ya kamata muna tausaya wa juna. Maza na tausaya wa matansu, mata na tausaya ma mazansu. A taimaka ma juna. Sannan in kana son ka yi taimakon ma sosai, taimakon da wannan ma in baka yi ba ba zunubi, shine ka sallaka ka je ka kyautata ma iyayen matanka. Wata na nan, watakila shine ita ne breadwinner gidansu, ka je ka auro ta ka aje ta gida.
Yanzu ba wanda zai taimaka.
Yanzu ba wanda zai taimaka ma iyayenta, kuma kana yawo kana buga kana A'a, ni alhaji kaza ne, ina da gidaje kaza, ina da motoci kaza.
Mata ta ce wance.
Sarakuwanka na cikin single room tana wahala, sarakuwanka na cikin gidan haya za a kore ta. Akwai wa'anda sarakunninsu yanzu haka ana yunkurin za a kore su cikin gidajen da suke. Yana tsoron ya je ya biya saboda an ce yayi. Isa ya kamata mu duba mu gyara.
To malama, Kin ga daidai wannan lokaci, in ji mutanen garinmu suka ce an yi krado.
Na'am. Haka ne.
An yi ready a kira a shigo cikin gida. Jama'a, batun taimakawa tsakanin mata da miji, ba ta ilimi, ba ta mun shigo mu yi magana da ba wannan kadai ba. Yasa za mu ba ku dama kuma ku shigo. Wayanda ke ƙasar Ghana za ku iya kiran mu kan 0559030393, waɗanda ke Ghana kenan. Sa'an nan kuma waɗanda ke wajen Ghana, Najeriya ne, Nijar ne, ina ko ina, idan kana wajen Ghana za ka iya kiran mu +233 0200 1100 00. Kamar yadda na ce, waɗanda ke wajen Ghana za ku iya kiran mu kan +233 0200 1100 00. Don Allah, idan kuka kira muna ba ku haƙuri, sabida ku muke nan, sabida ku muke nan. In ba ku ba ku kallon mu daidai wannan lokaci, ba za mu ji daɗin kawo muku wannan shiri ba. Wanda ya kira duka, don Allah ya rage ƙaran talabijinsa, ko kuma da ya kira da Allah wa'yan suna duba, ya matsa kusa da akwatin talabijinsa ya yi magana da mu, mu samu dacewa insha Allah. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, yi haƙuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Mazara.
Mazara, daga ina?
Ina Ampoma, Ampoma Village.
To, Ampoma, muna jin ki.
Kuna lafiya ne?
Lafiya lau.
Kokari. Allah ya kiyaye muna ku duka.
Amin.
Sannun ku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Kullum na try ban samu, yau dai na samu, na ji daɗi.
Oh, fine, fine.
Hajiya Umma, Allah ya kiyaye ki ya bani.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye ke da malama duka, sannun ku da aiki.
Amin. Sannu ka dai, Hajiya Zan Mazara. Mu ma mun gode. Ba abin da zaki gaya muna ko gaisuwa kawai ne? To, mun gode ƙwarai, Hajiya Mazara kenan daga Ampoma. To, kin gani, albarkacin Gaskiya muna jin sunannaki anguwanni daban-daban. Kamar yadda kuka sani, za ku iya kiran mu, mu da ku mu samu tattaunawa game da wannan maudu'u da muka ɗauko na taimakawa juna. Tambayoyin da muka zana fa, ko rabi ba mu yi ba. Insha Allah, malama, mun sake jakulo ki kenan. Mu dawo da ke cikin gida. Za ku iya kiran mu kan lambar da muka baku, 0559. Salamu alaikum.
Taraba State, Nigeria.
Salamu alaikum, daga Najeriya, sunanka da inda kake, unguwan daga Najeriya.
Lawan.
To, muna jin ka, daga ina?
Daga Taraba, Nigeria, Taraba State.
Taraba. To, muna ji. Muna sauraron ka.
Gaskiya muna gaishe ku, muna jin daɗin shirye-shiryen ku nan, da fatan Allah ya albarka kuma ya ƙara ɗaukaka da fahimta.
Amin summa amin. Mutanen Taraba kenan, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi da bibiyan mu da kuke yi. Ku ci gaba da kallon wannan tasha na Gaskiya TV, insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi haƙuri, sunanka da inda kake kira?
Suna Abdulrashid, ina kira daga Accra ne.
To, Abdulrashid, muna jin ka.
Na ce program ya yi kyau ƙwarai.
Mun gode ƙwarai, Abdulrashid. Accra wani unguwa?
Muna muku godiya.
To.
Allah ya kara muku ilimi.
Amin. Accra ina?
Accra, Adenta New Site.
Adenta. Muna so mu beat Kumasi. To, mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai. Tunda kuna jin daɗin programin mu, insha Allah mun yi wanda fi hakan, Allah ya yarda, saboda ku muke kawo wannan program, abin da kuke so shi za mu yi. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi haƙuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Muhammad Sani Alkasim Shehu Kubara, ina kira ne daga Nigeria, Nasarawa State.
Nasarawa State. To, muna jin ku 'yan Nasarawa.
Nasarawa State a Nigeria.
To.
A wannan shiri gaskiya shiri ne mai kayatarwa, kuma muna ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Kuma a ci gaba da jan a budget.
Mun gode.
Ma'aurata saboda dinga samun zamantakewa tsakanin miji da mata.
Insha Allah. Mun gode ƙwarai.
Assalamu alaikum, ina ma malama barka da zuwa, Allah mai da ita gida lafiya.
Amin summa amin, amin. Mun gode ƙwarai. Mutanen Nasarawa State kenan, Najeriya, suka ce suna bibiyan mu kuma suna jin daɗin maudu'in da muke ɗaukowa. Amma salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna ji, salamu alaikum. To, me shi ya sha kwana. To, salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna ji, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hankuri, daga muryanka, sunanka da inda kake kira.
Sunana Ibrahim Mas'ud.
Ibrahim, daga ina?
Daga Galadanci, Katsina State, Nigeria.
Katsina, muna jin ka. Katsina, muna jin ka.
Ok, to gaskiya ina farin ciki da wannan maudu'i da ake yi sosai.
Na'am.
Saboda gaskiya ana ƙara faɗakar da mata da maza.
Haka ne.
Abubuwan da ke faruwa.
Haka ne.
A tsakanin miji da mata.
Na'am.
Sannan kuma ne ba fata.
Na'am.
Ne muku fata alkhairi.
To, mu ma muna maka fatan alkhairi, mun gode kwarai. Ku ta kallon Gaskiya TV, samar da inganci. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, sannu ka dai, sunanki da inda yake kira?
Sunana Aishatu Ibrahim, ina kira daga Kumasi.
Eh, Kumasi, Aishatu Ibrahim, Kumasi wani unguwa?
Mpeasem, ruwan Malam Dudu.
Mpeasem. A mu duka nan yɛmpɛ yɛn ho asɛm. To, muna jin ki.
Allah kiyaye ku.
Amin. Tare da ke.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku sosai wallahi.
Kwarai kwarai da gaske.
Wallahi kun bar mun falka sosai.
To, mata mu falka.
Allah ba ku ladan shi.
Amin summa amin.
Allah sa mu ji mu yi aiki da shi.
Amin summa amin.
Ina gaishe malama sosai sosai. Na ji daɗin magananta sosai. Allah kiyaye min ita.
Amin summa amin.
Allah bar min ita. Ina gaida mijina Abdul Fail Umar.
Eh, to an falka, matan sun fara gaida mazan su fa. To, mun gode kwarai mutanen Kumasi, Abul Fail ko Abul, wai ana gaida kai. To, salamu alaikum, kira daga Najeriya. Na'am, salamu alaikum.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, yi hakuri, Najeriya, sunanka daga inda kake kira Najeriya?
Sunana Musa Abubakar Barata, Girei Local Government, Adamawa.
Musa. Adamawa, to Adamawa. Mun sha hura. Na'am, muna jin ka.
To, wannan shiri naku muna jin daɗin sa, kuma tun da nake kallon TV na da tashi suna da muna.
Allahu Akbar. Na'am, muna jin ka.
Amma tun da ran da aka ce na kama wannan gidan rediyo.
Tsaya da kyau, ba mu jin ka sosai.
Ubangiji Allah ya ɗaukaka su a Gaskiya TV, ya ɗaukaka ta zama ita ce mafi ƙololuwa a doron ƙasa.
Amin summa amin, amin. Gaskiya TV, gaskiya.
Fatan alkhairi.
Mun gode kwarai, mun gode kwarai mutanen Adamawa. Allah ya saka da alkhairi da kira da kuka yi, mutanen Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya, barka da warhaka.
Yauwa, barka ka dai. Daga ina, da suna da inda ake kira?
Sunana Ibrahim Sani Abubakar, ɗan Najeriya ne mazaunin Zango.
To, ɗan Najeriya mazaunin Zango, muna jin ka.
Wato alhamdulillah, abubuwan da kuke yi yana yin kyau.
Na'am.
Kuma yana ƙara faɗakarwa so da yawa abubuwa mata ya kamata su dinga fahimtar menene ake nufi da faɗakarwa.
Haka ne.
Hakika a tsarin Alkur'ani shine ya kawo mace sutura da daraja da girmamawa.
Haka ne. Muna jin ka. Don Allah wanda ya kira ya matsa kusa da akwatin talabijin sa, kuma ya tsaya da kyau, kuma ya buɗe muryansa, mu samu mu ji abin da yake faɗi, saboda abin da kuke faɗi yana da matuƙar amfani sosai. Mu ma nan yana taimaka mana, la'alla ba mu faɗa wasu abubuwan ba, kiranku yana kawo mana wato fahimtar wasu abubuwa. Mun gode kwarai da kira da kuka yi. Har ila yau muna jira, za ku iya kiran mu, mu da ku mu samu tattaunawa kan 0559030393. Wayanda ke wajen Ghana kuma za ku iya kira kan +233 0200110000, mu da ku mu samu tattaunawa game da wannan maudu'u da muka ɗauko na batun taimakawa juna.
Amma malama, kamar yadda na faɗi, tambayoyin suna da yawa. Gaskiya ba mu samu mun yi ko rabi ba. Bisa insha Allah, in za a ba da dama, in Allah ya yarda za mu sake gayyato ki mu zo mu yi kashi biyu na wannan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salam.
Na'am. Yi hankuri, sunanka da inda kake kira.
Sunana Abdulrahman.
Na'am, daga ina?
Na kira daga UK.
To, UK, muna jin ku.
Wallahi na ji daɗin shirin ku sosai.
To, Alhaji Abdulrahman, mu ma mun gode.
Na ji daɗin shirin. Jamila kuma na gaida ita.
To, mun gode kwarai ta
Jamila, ni na Abdulrahman.
To.
Malama da kuma.
Masha Allah.
Na. Malamin ki kenan ya kira.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam. Ina jin malamin ki daga UK bai da ya zauna ya Allahu Allahu akbar.
Ya karantar da ni a primary.
To malam, yi alfahari saboda almajiranka ta zo tana faffasa baki nan. Allah ya saka mata da alkhairi, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Na'am, za ku iya kiran mu kan lamban da mu. Salamu alaikum. Na'am, yi hankuri, suna da inda kike kira. Muna sauraron ka, ba mu jin ka sosai. Waɗanda suka kira, in ba su kashe talabijin su, ko in ce maganan talabijin su ba, ba za mu ji su ba. Wannan kuma kira kamar daga Najeriya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yi haƙuri, suna da inda kike kira.
Yi hankuri, sunana Farida, ina magana daga Kwadaso.
Kwadaso.
Kumasi.
Na'am.
Yi hankuri, ina jin daɗin shirye-shiryen ku.
Mu ma muna jin daɗi, kuna jin daɗin mu.
Allah ya taimaka muku.
Amin.
Allah sa albarka cikin abin da kuke yi duka.
Amin summa amin.
Allah bunƙasar da station.
Amin.
Duniya baki ɗaya.
Amin. Amin.
To, shi dai, salamu alaikum.
Wa alaiki salam, Hajiya Farida, mun gode. Yan Kwadaso duka muna gaida su. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Zara'u ce daga
Zara'u daga ina? Zara'u, Hajiya, na'am, daga ina?
Daga Algeria.
To, Algeria, muna jinki. Algeria.
Gaskiya muna jin daɗin shirin ku.
Na'am. Mu ma mun gode, me za ki gaya mana?
Gaskiya maza a ƙara.
Hajiya Zara'u, me za ki faɗa mana? Oh, layin ta bai da kyau. Yan Algeria kenan suka kira. Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya TV, in ji masu iya magana suka ce a ji bai biya. Kanshin shi ya haskaka ko ina, ko in ce ya fesa ko ina cikin ikon Allah. Jama'a mata musamman, ku rinka kallon shirinmu na Mata Mu Falka, amma ku rinka kallon kowane shirye-shiryen da Gaskiya TV ke kawo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. Waɗanda suka kira su rage karan talabijin su, ku rage karan TV ku. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, sunanki da inda kike kira?
Salga nake kira.
To, Salga, sunanki? Au, in baka rage TV ka ba, baka ji, ni ma ban ji. To, salamu alaikum.
Anta, muna lafiya?
Lafiya lau, yi haƙuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana daga Daura.
Daga Daura.
Najeriya.
Na'am.
Eh, Katsina State, Najeriya.
Na'am.
Ina muku addu'a fatan alkhairi akan irin wannan faɗakarwa da ake yi.
Na'am.
Musamman akan harkoki na iyaye da ɗiyansu. Jawo hankali akan yadda iyaye za su himmatu akan ɗiyansu, iyaye su himmatu akan iyayensu. Wannan faɗakarwa ce mai albarka sosai, mai kyau.
Na gode.
Muna da fata alkhairi, a ci gaba da yi, kuma insha Allah za mu ci gaba da sauraron
ku. Mu ma mun gode kwarai, kowane lokaci ku dinka sauraron mu akan wannan tasha. Mun gode kwarai, mutanen Daura kenan, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan Najeriya, kowane kasashe duka, saboda duniya duka ana kallon mu. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ina wunin ku?
Lafiya lau, hankuri, sunanki da inda kike kira?
Sunana Hauwa daga Kumasi, Aboabo.
Aboabo, nomba nawa?
Eh, Hawa, sunana Hawa.
To, muna jin ki.
Sunana Hawa, Hawa.
Rage TV ki, in ba haka ba baki jin dadin magana. Rage TV ki ko ki matsa kusa da TV. To, mun samu kira daga Najeriya. Wanda ya kira in bai rage TV shi ba, bai samun abin da yake so ya samu wurin mu, ma ba mu samu. Na'am, salamu alaikum, Najeriya. To, me shi kuma ya sha kwana. Muna ba ku haƙuri, wanda suka kira duka su rinka rage ƙaran talabijin su ko kuma. Salamu alaikum.
Ya gajiya?
Ba gajiya. Ina sunanki malama, da wani unguwa kike kira?
Sunana Zara Umar daga Biu, Borno State.
Borno, madalla.
Muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
Mu ma mun gode kwarai da kuke jin daɗin shirye-shiryen mu, Allah ya saka muku da alkhairi. To, me za a faɗa mana, Hajiya Zara? To, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yi hakuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Musa, ina kira daga Kumasi.
To, Musa, Musa Sofo, muna jin ka.
Wallahi muna jin daɗin shirin ku sosai.
Muna godiya ga Allah.
Allah ya taimaka muku, mu ma Allah ba mu ikon sauraron ku kowane lokaci da kuka zo kai.
Amin.
Malama kuma gaishe min ita, ina bibiyanta sosai sosai.
Mun gode kwarai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Musa kenan daga Kumasi. Mun gode kwarai da waɗanda ke kira. Muna godiya kuma da bibiyanmu da kuke kan wannan tasha. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yi hankuri, sunanka da inda kake kira?
Baba da Mustapha daga Borno State.
Borno.
Eh, Borno State.
Madalla, muna jin ku mutanen Borno.
Haka, muna gaisuwa, muna jin daɗin wannan program naku.
Mun gode kwarai mutanen Borno, muna godiya mu ma kwarai da kuke kallon mu.
Yauwa, a gaishe mana da Chief Imam ka.
Insha Allah, National Chief Imam zai ji da matansa duka, su mana amarya da su Tawi duka sun ji insha Allah.
To, ƴan uwan shi Kanurai sun gaishe shi.
Na'am.
Ya ce Allah ya taimaka, Allah ya
Amin summa amin, amin summa amin. Kin ga Pasha da yake dan Borno ne yana gaida National Chief Imam, da yake dan National Chief Imam ya zama Babarbare. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, yi hankuri, sunanka da inda kake kira?
Sunana Ahmed Tijjani a Kumasi, amma ana min lakabi da Fikihu Sunna.
Fikihu Sunna, na'am, mun ji.
To na dai na zo ta da program gaba daya. Ban san maudu'in da ake yi ba.
Maudu'in da muke yi ne, mun tattauna game da batu na taimakawa juna, taimakawa juna kuma ba ya tsaya wuri guda ba, zagaye kewaye ko ina, taimako ta kowane fanni tsakanin mutane biyu. Na'am.
Masha Allah, gaskiya ne.
waɗanda ke na sama ya taimaka ma na ƙasa.
Allah Eh, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, tare da kai.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ku.
Amin.
Don na ji an ce mata mu farka. To
mata mu farka.
Mata mu farka din nan, to na ga wani rana na yi wani wa'azi wani wuri, to na yi wani magana sai na ga mazan da ke da wannan matsala sun fi yawa, shine matan zamani ba sa roko mazan su gafara.
To, insha Allah.
Ku musu
magana game da batun roƙon gafara, insha Allah.
wani abu ne, Wani yi hakuri, magana ya ƙare.
Mun gode kwarai.
To sai na Mazan da ke wurin 85% kowa na fama da irin wannan.
Mun gode kwarai.
Allah saka muku da alkhairi.
Mun ɗauko wannan maudu da yake yau muna magana game da batun taimako, insha Allah mun ɗauko wannan maudu da ka ce. Salamu alaikum. Ina jin kira da za mu ɗauka na ƙarshe kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yi hakuri, sunanka da inda kake kira?
Ibrahim Ali ne daga Maiduguri.
Maiduguri, muna jin ka.
Gwara mata ku farka gwara.
Na'am.
Gwara ku farka.
Yan Maiduguri da yan Borno duka muna gaida, wato barajen Najeriya kenan, muna gaida su
ƙwarai. To, mun amsa, mun amsa, Allah ya kara muku fahimta.
Amin, insha Allah mata za su falka, mazan ma gashi kuma kun falka da yardan Allah.
Gaskiya ya kamata ku farka mai kyau.
Insha Allah.
Daidai ne, Allah ya taimake ku gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.
Masha Allah, masha Allah.
Mun gode ƙwarai. Ina jin kira na ƙarshe kenan da za mu ɗauka, za mu dawo cikin gida malama. Insha Allah za mu dawo cikin gida. Ko da yake jama'a, kamin mu bar wannan gida, in Allah ya yarda an kawo muku wato hutuba daga masallacin wato shi marigayi kenan. Allah ya yarda na kawo cikakken sanarwa da hutuba da kuma jana'izar marigayin. Allah ya yarda na kawo cikakken bayani ga kamin mu sallama da ku nan mu bar gida. Malama, mun dawo cikin gida, kin dai ji irin bayanai da wato mutane suka yi game da batun taimakawa juna. Wani bawan Allah ya yi wani magana nan ƙarshe, shi ma fa in aka duba aka yi la'akari yana cikin taimakawa juna. Mace ta san ce ma mijinta yi haƙuri, yafe mini. Haka kazalika namiji ma ya san ce ma
cewa matan shi yi haƙuri. Ai mutum in kai laifi ka karɓi laifinka ba wani abu ba ne. Sa'annan girman kai shi ke sa haka. In dai kai laifi ka ce ma mai shi wane yafe mini, ba wani laifi ba ne. Sa'annan neman yafiya wanda ke iya zuciyan shi ba wai gazawa ba ne. So da yawa ba mu sani ba, shi muna ganin gazawa ne. A'a, jarumi ko jaruma ita ke neman yafiya. Amma a taƙaice da yake kin ce ba maudu'in mu kenan ba, ban son mu shiga ciki mu je muna ta bayani har ya
Kin ga ɗazu kamin mu tafi muna tattaunawa ne game da batun taimakawa, muka shigo batun malama tsakanin mata da miji, saboda ina jin gurin muke so mu tsaya, saboda sabon makon mai sama ya kai mu, mun ci gaba da wannan maudu. Tsakanin mata da miji, ana iya kawo mata gidan miji ba ilimi, ba ilimin addini, ba ta san komai ba. Namiji ya kamata ya taimaka mata ta tsaya kan kafanta sanin wayannan abubuwa. Haka kazalika mace na iya auren namiji ba ilimi, addini, bai san komai ba, ita ma gurin ya kamata ta taimaka masa.
Malama, kin ga batun ilimi, karatun mace ya fi bunkasa, ilimin mace ya fi shiga sako-sako fiye da na namiji. Maza ana gani suna zama masallatayya, a yi wa'azi, a yi karantarwa, a yi kaza, a yi kaza. Amma muna manta cewa kafin a je masallatayyan nan, gida ake fitowa a je.
Sosai.
Yasa in dai namiji, wani namiji na nan, akwai bayin Allah da yawa, akwai malamin da ya ce min, "Malama Jamila," ya turo mini wani yaro ƙarami yana karatun Alkur'ani, wai haka nike son yaro na ya zama.
Allahu akbar.
Amma bai yi. Wani na zo yaro shi ga bai je halka ba, na yi magana ya ce, "Ah, kan shi na ciwo, zai futa." Amma shi yana ganin yaro bai da lafiya, an ba shi paracetamol, an ce ya je school. Amma makarantar dai watakila ma karya aka yi mai. Isa irin wayanga matsaloli, in dai mace na da ilimi, ba su faruwa. Don ita da kanta ta himmantu da karatun yaranta da gina yaranta. Yara da yawa, mata, iyaye, malumma da yawa, sai ka ji wurin yayata na fara neman ilimi, ita ta koya min haddan Alkur'ani. Wurin ummana, ummana ta koya min haddan Alkur'ani. Isa ina ga da ka zo ka yi ilimi kana yawo kana yada ilimi, gidanka bai ginuwa. Ai gara ka bar gidanka kuma an nemi ilimi. Yasa in mace ta yi ilimi, da safen ga muhadaran da na yi, na yi wanga magana, gashi kuma zan sake, yanayi ne ke kawo kamar yadda na faɗi. Larabawa suka ce, "Al'ummu madrasa, in a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi." Wai mace ita ce makaranta.
Makaranta.
In ka gina mace, uwa, in ka gina uwa Ta ginu da kyau, kaman ka gina society ne gabaki ɗaya.
ta ginu.
Kamar yadda Turawa ke ce, "If you educate a woman, you educate a whole nation." Isa irin shi kenan. Shi yasa kafin a tashi a je masallacin nan, an ginu tun gida. Shi yasa yana da kyau. Sa'annan neman ilimi farilla ne akan namiji da na mace. Abinda maza da yawa ba su gane ba shine, Ne abin da ya zama farilla, baka da hanya ka hana mutum. Wa khasatan ilimin shari'a. Namiji baka da hanya ka hana matanka neman ilimin shari'a. Shi yasa nake ce wasu abubuwa hakkoki ne ma, in baka yi ba Allah ya kama ka. Shi yasa yau mun samu wani she ce ma matan shi, "A kin samu na salloli biyar." Malama, she kana jin wa'azi, kana jin karatuttuka, za ka gane cewa a ashe salloli biyarin da na ce na samu ma ba su cika ba. Mu ma da muke almajirai, ina iya wani bi ina karance-karance, she in je in fada kan wani matsala, she kaina ya min ya ce, "Ah, wanga matsala na nan kuma haka ne ake treat wanga matsala, ban sani ba." Balantana almajirai. Yasa namiji, karantar da matanka ko sa ta ta nemi ilimi, in ma kai da kanka ka karantar da ita, don duk abin da aka ce wajibi ne, farilla ne akan mutum, kai baka da hanya ka hana ta. In ma kai da kanka karantar da ita, ko ka bari ta je makaranta, ko ka bari tana jin wazuzzuka, ko ka irin majalisi na karatu tana musharaka. Amma yau akwai wasu maza, an mata ke karantarwa, shi ka ji an ce a makarantun matan nan irin gulmansu, ba karatu, shi surutu.
Kai dai Bari ta nemi ta je ta nemi, manta da wayannan abubuwa.
In maza ke karantarwa, shi ka ji ni miji, namiji bai karantar da matana. Yasa yaushe mata za su yi ilimi? Aka hana mata su karantar da mata, an hana maza su karantar da mata. Ko ina akwai gurbatattun mutane. In dai kaga akwai gurbatattun malumma, nemi ka yi bincike, ka duba inda ka ga tun da aka fara makarantar ba wani bacin suna ba komi, ka sa matanka wurin. Ita da kanta kuma ka sa ta samu me, akwai abin da Laraba ke ce ma raqaba zatiya. Raqaba zatiya shine me? Self discipline. Me shi na da kamun kai, mace na da kamun kai da ko ina ka shiga hankalinka kwance. Kishi sunna ne. Kishi, namijin da bai da kishi ma ba namiji ba ne. To amma duk da shi, kara kishin ka ya hana ka ka sa matanka ta nemi ilimi, saboda ilimi farilla ne akan mace da namiji. Sa'annan wala Allah kai iliminka bai amfanar da 'ya'yanka, amma na matanka na ya amfanar da 'ya'yanka. Yasa yana da muhimmanci sosai. She ka je, ai na kai ta school, na bar ta je university, na bar ta je kaza. She yana hakki ne, hakki ne.
Malama, bari in shigo cikin maganan ki, bari mu duba fannin girki.
Na'am. Na'am.
Yawanci wasu mazan ba su taimaka ma matansu, haka kazalika matan ma su kansu wasu ba su taimaka ma kansu.
Na'am.
Kamar yadda zamani ya kai, wasu 'ya'ya mata iyaye na ƙoƙari su koya musu yadda ake girki. Wani wa'azin wani malami da na ji ya ce matanka ta sa ka auri mata ba wanda ta haddace izifi 60 a kai ba, a'a, wanda izifi 30 da ta haddace 30 ne, girki da wasu kwaskwarima, wasu zamantakewa da shi ma Ilimi.
Rabi ya zama wannan, rabi ya zama ilimi.
Amma kin ga zamanin nan da muke ciki ya kai lokaci da yara da yawa iyaye na ƙoƙari yadda za su yi su tarbiyyantar da su, su nuna musu ma yadda girkin nan yana cikin zamantakewan auren mata da miji. Amma an auri wata yariya ba ta iya komai ba, in ji mutanen Ghana wai sai anwamo.
Ba sauki ba.
Shinkafa da mai.
Wayyo.
Omoni butter, a nika tankwa a ci da sardine ko a soya kwai. Miji ya auro ta ya kawo gida, ba ta iya ba. To nan ni ina kira jama'a, muna magana mun tsaya kan mata, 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 batun mata da miji, mata da yake wannan program mu na Mata Mu Falka ne, muna yi yanda za mu yi mu gyara zamantakewa mu tsakanin mata da miji, mata da miji, a samu zama mai kyau. Kin ga in namiji ka auri mace bata iya girki ba, muna da minti 1 kacal. To da yake minti 1 muke da shi, malama, ka aure ta bata iya girki ba, don Allah kakka tozarta ta. Bari in iyayenka ne, wasu kanninka ne, wasu matan abokanka ne su koya mata. Ka rufa ma kanka asiri, ka rufa ma matanka asiri. In ta iya, kai za ta yi wa. Ɗan kalilan magana da zaki mana, sabida kai ya kai minti 1, sabida za mu sallama in faɗi abubuwan nan da ke gaban mu, malama, don Allah.
To Gaskiya namijin aka ce ka aure mace saboda girki kawai ne.
Minti kaɗan na.
In aka ce ka aure mace saboda girki kawai ne, ya ce saboda girkinta kawai na aure ta, ya za ka ji?
Na.
Shi sa in bata iya girkin ba, bai kamata ka tozarta ta. Wani ma yana kaiwa har zuwa ga saki ma. Kuma ba saboda girki ake auren mace ba. In ka duba wani bangare bai yi ba, sai ka duba wanda ya yi. Wanda bai yi ban nan kuma kana iya ka sa a gyara.
Da haka zan tsayar da ke.
Insha Allah.
Insha Allah. Na san sabon mako mun sake gayyato ki.
Insha Allah.
Jama'a, nan za mu kawo ƙarshen shirin, amma muna gama shirinmu, in Allah yadda za a je wato masallacin marigayi Sheikh Dr. Ahmed Bamba, za a je a ɗauko hutuba na Juma'a da aka yi jiya da kuma ta'aziyansa. Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Mamatan mu duka Allah ya ji kansu. Nan zan mika godiya, ko in ce gaisuwa na musamman zuwa ga mai wannan gida, Alhaji Hamza, Allah kiyaye mana shi, da ya kawo mana wannan gida na Gaskiya TV, samar da inganci. Muna godiya kwarai, Alhaji Hamza. Muna gode ma Alhaji Zakariya, kai ma Allah kiyaye ka. Alhaji Isaac Lawe, baka da na biyu, kullum ina faɗi, ina gaida kai kwarai kwarai da gaske, kai ke tsaye wannan shiri na tafiya daidai. Alhaji Ridwan, kai ma kana cikin wayanda kuke kula da wannan aiki. Alhaji Sharifu Wasu, baka da photocopy, kai ma muna godiya kwarai da gaske. Alhaji Ahmed, dan gaida Ahmed mijina, Sardaunan Adarawa. Sannan zan gaida Alhaji Ahmed Randi, kai ma mun gaida kai kwarai. Sa'annan Sadiq, muna gaida kai. Shamsuddin Abdulmalik, ku duka mun gaida ku, mun salutin ku, Allah kiyaye muna ku, saboda ku ke duban wannan aiki yana zuwa daidai. Kowa na alfahari da wannan program na Mata Mu Falka. Hajiya Rahmatu da kika rako ni wannan gida yau, na gode kwarai da ke da kanninki duka. Ba zan kira sunansu ba, wancan mako na kira sunansu. National Chief Imam, na gaida kai, ina gaida al'umma duka baki daya. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Malama Jamil Dawud, na gode kwarai. Allah ya da sabon mako kin sake dawowa.
Allah sa.
Wayanda suka kira ko ina, mun gode kwarai. Sabon mako ma ku kira ya fi haka. Kamar yadda na ce, nan za mu tattara namu ya namu bar gida. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, nike sallama da ku, nike cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A kasance tare da Gaskiya TV.
Wane shi dan baya duba rarashi so guba ne.